Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Uwar gida, mene zaɓin ki?
Zaɓi na Dahir Curry.
Menene sirrin girkin ki?
Ni sirri na Dahir Curry.
Da me kika mallake mijinki?
Zaɓi na Dahir Curry.
Menene ke gyara miyar ki?
Zaɓi na Dahir Curry. Daɗin da yake Dahir Curry ya fi dubu wane su ɗari. Ga albashir 'yan uwa mata, kar auce ku da Dahir Curry.
Amarya, in zaki soya ko farfesun ƙura ƙarya, ki ji kamshi na tashin doya, da menene kika amfani?
Da farko in zan farfesu da Dahir Thyme zan fara. Sulalan nama har suya da Dahir Thyme nake zarra.
A lalle kin gano sirrin Dahir Thyme shine ƙarshe.
Ɗanɗano.
Sai Dahir Curry.
Gamsarwa.
Sai Dahir Curry.
Sinadari.
Sai Dahir Curry.
Daɗin girki.
Sai Dahir Curry.
Ƙamshin girki.
Sai Dahir Curry.
Ka je ka daidai.
Sai Dahir Curry.
Da ango ya
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine Hypercure ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection, wato ciwon sanyi, ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu, da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin bada magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina.
Mijin yarinya, mijin yarinya.
Murna.
Tsoho mijin yarinya shakaf an
Ce farin ciki mai saka dariya, ƙarshen murna dattijo ga yarinya shakaf an daura. Na dauri ka iya takunka,
Mijin yarinya.
Na dauri ka san aikinka,
Mijin yarinya.
Na dauri ka iya siddinka,
Mijin yarinya.
In yara sun gaza ka daka,
Mijin yarinya.
Na dauri ka tsira gemunka,
Mijin yarinya.
Dattijo ka iya allonka gaci har ka wanke shi ka tafe.
Sannu da ƙoƙari, Jamila. Ashe dama can kika tafi shine baki gaya mana ba?
Ni wallahi gogo, ai na ji tattaunawan da kuke yi da Alhaji, shi yasa ma na ce Dauda ya zo ya kai ni gidan Sami.
Ikon Allah. Lalle kin yi ƙoƙari. Allah ya saka miki da alkhairi.
Ai gogo, ba abin da Alhaji yake buƙata irin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kuma na fuskanci Samira ce kaɗai za ta sa shi a cikin wannan farin cikin.
Ai mutane da yawa suna ta magana akan magana auren Samira da Sada. Ni kaina nan sai da ma na ji ban ji daɗin abin ba. Amma ashe Samira ita ce kwanciyar hankalin Alhaji. Tun daga lokacin Allah ya bashi kwanciya yana so fiye da sauran waɗannan duk matan da ya aura, bai samu kwanciyar hankali a gurinsu ba kamar ita.
Allah sarki, kaddara ce ta raba su kenan.
Ai ba kaddara ce ta raba su ba, shirme ne kawai irin na yara. Kuma gashi nan yanzu an gano gaskiyan abu.
To, fatan mu dai Allah ya sa mahaifin nan nata dai ya amince.
A insha Allahu ma za su amince. Musamman ma tunda kin ga baki je wurin mahaifin kai tsaye ba. Don Allah yadda za a yadda.
To, Allah ya sa gogo.
To, Jamila, a dinga kula da gurin da yara suke zuwa, yawwa. Saboda kin gani duniya yanzu ba ta da gaskiya. Dole ka sa ido inda yaranka yake zuwa.
Eh, ai tunda muka je duba Alhaji a asibiti, ta ce min za ta je gidan su ƙawarta Zinatu.
To, ya kyau, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah miki albarka.
Amin ya Allah.
Madalla.
Gogo, ko kina buƙatar wani abu ne a kawo miki?
A'a, ba ɗazun nan kika aika min da abin nan farfesu ba? Kuma yanzu ki ce wani abu, ba abin da nake da buƙata.
To shi kenan gogo.
Na gode. Allah shi albarka.
Amin ya Allah.
Madalla.
Hassan.
Na'am kawu.
Ina so ka buɗe kunnenka sosai ka ji abin da zan gaya maka. Wato shi lamari na aure irin wannan ba a tsawon albarkarsa ake nema. Don wani dalilin ka na daban bai kamata a ce ka tauye haƙƙin yarinyar.
Kawu, duk abin da ka ji shirin wata ne. Samira gabaki ɗaya ni na san cewa ba ta son ta koma gidan Alhaji. Son zuciya ne kawai irin na Halima take mata wannan ƙulle.
To ai kwaɗayi da son zuciya kai ne ka buɗe musu ƙofa. Ina tabbatar maka da cewa abin da ka sani ne, a inda duk akuyar gaba ta sha ruwa, ta baya ma a nan take zuwa ta sha.
Amma kuma kawu, tunda Allah ya sa mun fahimta mun gane gaskiya, sai kuma ci gaba da rufe idonmu.
A gaban ka fa Samira ta ce tana son ta koma ɗakin mijinta. Don haka kawai ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ka ƙyale yarinya ta koma ɗakin mijinta.
Amma kawu, Alhaji ya je ya same ku a gida ko?
Ni ma ya je ya bani cin hancin don in tirsasa ka a mai da auren 'yarka, ko?
Ba haka nake ne. Ni na sa Alhaji akan buƙatarsa idan yana so ta biya, ba abin da ba zai iya yi ba, ba abin da ba zai iya kashewa ba, in dai yana da buri ya ci, yake yana son burinsa ya ci.
Haka ne mana. Ƙoƙari dai kake ka nuna min cewa har yanzu wato bani da iko akan 'yarka.
Wane mutum kawo? A'a. Kawu, kai haƙuri. Akan dai wannan magana, akan wannan lamarin, duk abin da ka ga dama, duk abin da ka yanke, kawu, ba ni da ja. Na amince 100%.
To idan ko har haka ne, ina son gobe in Allah ya kai mu Samira ta koma ɗakin mijinta.
Shikenan kawu, hakan za a yi. Amma dan Allah kawu, ina roƙon wata alfarma.
Ina jin ka.
Ina so da Allah Alhaji ya je same ka a gida.
Abin da za a yi ya same ka kai hatta ɗaurin auren a yi a gidanka.
Wato har yanzu kana nuna cewa baka huce ba kenan.
A'a, ba magana ban huce ba ne, kawai dai a yi hakan ne.
Shin wai ma tukuna in tambaye ka. Wai Alhaji laifin me ya maka ne har ta kai ga haka?
Shikenan kawu, ya wuce. Za a yi duk abin da kake so a yi, insha Allah.
Abin da nake so, kai musu addu'a kawai. Ubangiji Allah ya sanya musu albarka da alkhairi. Sirrin da yake cikin wannan auren baka san abin da Allah ya ɓoye.
Shikenan kawu, ya wuce.
Yauwa, wannan shine magana kawai.
Za a yi yadda kace.
Shi Allah ya tabbatar da alkhairi.
Insha Allah.
A gaskiya ne na zo na same ka karas, ashe maganin matsalar ce za ta dawo.
Ai, Alhaji Manga, wallahi ya ce ba, da in na je ba ba daɗi nake ji ba, kuma murna nake ba, ba kuma farin ciki nake ba, to ƙarya ne ba. Gaskiya komai ma daga ciki na daɗi ya lulluɓe ni. In ba dun gwaggo da dinin ma na so ai.
A'a, ai sai zama kamar cin fuska.
Wani irin cin fuska? Wani irin cin fuska? Da Allah ji ka fa. Ita gwaggon bata san yanayin auren yar yarinya kankanuwa ba.
Alhaji Sada, idan ita Samira yarinya ce, to kai yaro ne. Sannan kuma fa auren kome ne, ba fa sabon aure ba ne Alhaji.
To kai, ai so nake na faranta ma Samira rai kamar yadda nake cikin farin cikin da annashuwa ita ma ta kasance a ciki haka. Aure ne fa.
To ai Allah ya sa ba ita kaɗai bace a gidan. Da ita kaɗai ce, kowa me ka ga dama sai ka mata. Yanzu sai dai ka yi haƙuri, Allah ya sa ta shigo sai ka mata abin da ka ga dama.
Dalilin da zai sa kenan na je na ba ma Jamila haƙuri, kuma ai ta san Samira yarinya ce kankanuwa ko?
Alhaji, a ringa dai hurawa kafin a ciza. Ka san Jamila fa mace ce mai haƙuri.
Wato ni na so a ɗaura auren nan da safe. To amma shi sai suka ce wai a bari sai da azahar in jama'a sun taru an yi sallah, bayan sallah sai a ɗaura auren saboda kar a tara jama'a da yawa.
To haka ne, ka ga da aka ɗaura zuwa dare sai a je a ɗauko amarya.
A'a Alhaji Manga. Ya kuma da daddare? Ai ana ɗaura aure za a je a ɗauko mun amaryata.
Ha ba ango ba. Ba ka yi haƙuri zuwa daren ba.
Alhaji Manga. Dan Allah kai za ka yi haƙuri zuwa dare?
Me zai hana? Kai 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 kai.
Samira kenan. Ba za ki koma da waɗannan kayan ba, ki daina ma wahalar da kai.
Umma, to in na je wani kaya zan riƙa sawa?
A'a. Alhaji gashi ne ya ɗinko miki sababbin kaya kala 5 wanda ya ba Dauda ya kawo miki. Idan kika koma ya ga babu kayan, ai sai ɗinka miki sababbi.
Kuma shikenan Umma, daga zuwa na sai ya fara min ɗinki?
Allah ya sa ba tausayinsa kika fara ji ba Samira. Amma dai wannan yarinyar zaki shuka mana salalan tsiya. Wai ke baki lura da gidan da zaki koma ba? Ni kuma sai ki bani a wannan gida?
To ai Umma, laifin baba ne. Na san Alhaji wani gidan ma zai iya bashi kyauta, amma shi baba ba zai karɓa ba.
Ai kuwa sai dai a gida biyu, domin ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan ba. Ehe.
Assalamu alaikum. Yaushe kika shigo ban sani ba.
Kuma lokacin da na shigo kina sallah ne shi yasa.
Me yasa kika kai dare? Amma ca kika yi min abu kawai za ki karɓo ki dawo.
Da muka je ne Umma ta aike mu.
Amira, yaushe kika fara min ƙarya wanda da ba kya min?
Wallahi Umma da gaske nake yi. Da muka dawo kuma ta yi baƙo shine ta ce mu bari sai ya kawo mu.
To yanzu ba wannan ba, magana nake so za mu yi da ke a yanzu.
Ina jin ki, Umma.
Amarya Alhaji za ta dawo.
Aure zai ƙara?
Amaryarsa Samira da suka rabu da ita, ita ce yanzu za ta dawo.
Wai Samira Hassan?
Ƙwarai ita ce.
Dama Umma ba na faɗa miki ba, makarantar mu ɗaya fa. Na girme ta da shekara ɗaya.
To ni yanzu ba wannan ba, duk ba ruwana da wani sanayya da kika yi mata. Yanzu abin da nake so da ke, idan har ta dawo gidan nan, ki ɗauke ta a matsayin baƙuwa kuma ki ɗauke ta a matsayin kamar mahaifiyarki. Ba na son abin da zai kawo wani ɓacin rai ko raini tsakaninki da ita.
Habdijan, haba Umma, wanne yarinya zan yi wa kallon matsayin uwa? Ai ina ga ko uwar gidan shi ce ta dawo, ba zan mata kallon uwa ba, ballantana wannan 'yar tsakurkurar yarinya.
Amira, ki shiga hankalinki, ban dawo gidan nan don ki kashe min aure ba.
Wallahi ni dai da na zauna ina kallon wannan baƙin cikin, gwara in koma gidan uncle ya fi min sauƙi.
Ashe kuma Samira ta koma gidan Alhaji.
Eh, wallahi tallahi, kuma sai dai ɗan baƙin ciki ya mutu ba.
Shi yasa fa na taso kafa da kafa na ce bari in zo in yi miki manna. Na san wannan maganar da ni kike ba da kowa kike ba, da ni kike yi ko?
To ai shikenan. Yau ba ranar ɓacin rai ba ne. Yau rana ce ta farin ciki. Kin ga ko ai dole na haƙura. Wani.
Yauwa, ko ke fa ina so komai ya zube dan Allah mu kuma yadda muke da amintakanmu.
Wa! An ta gani a lahira kai na aka yi. Haba uwa ni. Ni Halima? Ba zan ƙara haɗa kai da bare ba wallahi.
Me ya zafi Halima? Wallahi duk sirrin shedan ne. So kike shedan ya shiga tsakanina da ke? A'a. Allah ki haƙuri komai ishi.
Da kuma sharrin zuciya ba. Wani? Ikon Allah. Da fa Allah ya nufa ba. Da yanzu Farida ta yi ɗin kwaikwai ta shige ɗakin Samira. Wallahi tallahi. Da ba wannan zancen za ake yi ba.
Idan na rantse miki da Allah zaki yadda? Wallahi duk sharrin malam ne. Shi yake kulla komai. Shi ne nake biye masa ko yaya zan yi masa. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri. Komai wuce.
Kin ga dakata. Ba ni da lokacin ɓata lokaci. Kin gane? Wani. Bar kawai yanzu in tashi in ɗauko miki albarkacin haihuwa. Ke ma ki taɓa ki rigijin.
To shi kenan. Allah sarki rayuwa, haka abin yake. Allah ya raya.
Ai ni wallahi na so a ce ko fati ɗaya ne an yi saboda a nuna wa duniya auren bazawara ma yana da capacity.
Ai wallahi gara da ba a yi ba. Saboda yawancin lokuta irin wannan bikin da ke ganin an yi aje ana rairaye ana kaɗe-kaɗe shi ke kwashe albarka aure rabi da kwatanta.
Ai ko wallahi da an san za a ɗaura auren nan nan da sati ɗaya ba abin da zai hana a yi fati.
Shi ne magana, ko don a cusa wa Sagir baƙin ciki.
Wai ko har yanzu kuna ganin laifin Sagir ne?
To laifin wa za mu gani duk irin wulaƙancin da ya wa Samira?
Kin san tun daga ranar nan gaba ɗaya ya fice min a rai?
Allah ne ya yi miki wahala. Na farko kila ke da yin aure sai nan da shekara 2. Na biyu kuma ke da samun arziki irin wannan har abada.
Amina kenan. In kin gama tashi mu tafi domin yanzu dai yamma ta yi, dare ne yake ƙara yi.
Ba za ki jira a zo a sallame mu ba?
Kuɗin sallama? Sai ka ce mun kawo budurwa? Bazawara ce fa.
Haba Farida, ko dai kina baƙin ciki da komawa ta ne?
Haba Samira, ai ke kin san ko gwamnati ka aura ba zan taɓa baƙin ciki barin tana kin yi komai komawa hali. Ina ne ina baƙin ciki, kin san ai ba halina ba ne.
To ai yanda kike magana ne sai a ɗauka baƙin ciki kike yi.
Yanda dai kuka fahimci maganar ne za a ɗauka na yi ta a wani kala.
Haba ƙawata, ki yi haƙuri mana, ni fa tsokanar ki nake yi, na ga ranki ya ɓaci.
A haba dai, za a ɗauki zafi ka ce ban san da wa nake tare ba, ba komai. To, amarya, baƙo zai halin shi. Mu za mu tafi, Allah Ubangiji ya tsare ba da zaman lafiya. Amina mu je.
Amin, na gode, sai kun zo gobe.
Gaskiya ba za mu zo gobe ba, sai kin cika sati ɗaya.
To shikenan, sai na ji ku.
Satin ma sai dai in ke. Ina da abubuwan da ke gabana yanzu. Masu baƙaƙe ne.
Kin ga, na manta. A wannan karan Samira ba da 'ya'yan gidan za ta zauna ba, da agular gidan.
Haba, haba, haba Amina. Haba Amina, wannan cin fuska ne irin wannan magana ne. Cin fuska babu kyau.
To ya san ranki? Ai wani lokacin agola ya fi ɗan gida sake.
Ai gwara da kika ci wani lokacin, dan ina mai tabbatar miki da cewa idan baki sauke wannan rawar kan naki ba, wallahi Alhaji sai yayi wa jarar da ki.
Babu wata ƙaramar 'yar iska da ta isa ta sani in fita daga cikin gidan nan. Matuƙar uwata tana zaune a cikin gidan nan, to zamana a gidan nan ya zama dole.
Ai a da kike sama da Samira, amma a yanzu Samira ce sama da ke, kuma dole ki masa biyayya ko kina so ko ba kya so.
Wallahi ƙarya kike yi, ki je ki bincika tarihi na kaf idan baki sani ba. Jinin sarauta ne yake yawo a jikina.
Ai ko uwarki idan tana son zaman lafiya a cikin gidan nan, dole sai ta sara wa Samira. Ki je ki bincika in baki da labari.
Me na ki shiga abin da ba ruwanki? Me ya kuke dan Allah Amira? Wannan ba mutuncin ku ba ne, ba girman ku ba ne wallahi.
Da kin bar ni na nuna mata isata da takamata. Banza kawai, kin gama bin yawon titi da maza, sannan kina da bakin da zaki zagi uwata.
Ai na ga ke wannan ledar daga masallaci kika fito da ita, karuwar banza. A wannan lokacin kowa yana gida, amma ke kina nan kina yawon bin maza ana siya miki rufaida.
Shi yasa na ga ku daga ɗakin uwayenku kuka fito, domin ga kunan saman gado a kwance.
Subhanallahi, kai, don Allah zai mai amfani irin wannan tsari irin wannan. Me yasa haka? Me yasa haka wannan tace hankalin? Kowa yana jin ku. Ana irin wannan irin barbada a cikin tsakanin ku. Alhaji ku dawowa da baki da shigowa yanzu. Dan haka ku saba kanku lafiya. Ku saba kanku lafiya ku ware.
Banza kawai.
Ya za ki shigo min ɗaki babu sallama babu ƙwanƙwasa ƙofa? Ko kin manta nan ba wancan gidan ba ne?
Wallahi Umma, duk abin da aka faɗa min ke ce kika jawo ma.
Wani irin magana kike haka?
Gashi nan tun ba a je ko ina ba, an fara min gori ana faɗa min baƙaƙen maganganu.
Duk lokacin da ka ji an gaya maka magana mara daɗi, to ka binciki kanka. Wataƙila kai ka jawo wa kanka.
Wayannan banzayen ƙawayen Samira ne mana. Kawai suka tare ni suna faɗa min baƙaƙen maganganu har suna min gori suna kirana da suna agola.
Sai ki nuna musu kin ji daɗin sunan a haka. Ta haka ne za ki ci ribar zaman duniya.
Na amsa suna agola fa kika ce, Umma.
A duk lokacin da mutum yake so ya fusata ka da wata kalmar, to ka rungumi kalmar da hannu biyu. Gobe kuma sai ya nemi wace irin kalma zai tare ka da ita. Gobe kuma sai ya rasa wace kalma zai amfani da ita wajen bakanta maka.
Ni dai dan Allah Umma ki yi haƙuri, ki amince min na bar gidan nan.
A'a. Ba za fa ki bar gidan nan ba, in kin gar kin bar gidan nan sai dai inda amincewan Alhaji.
Allah dai ya yafe miki kawai Amina. Wallahi gaskiya baki kyauta ba abin da kika yi wa. Gaskiya baki kyauta ba abin da kika yi wallahi.
Dama ban yi dan yayi wa kowa daɗi ba, na yi ne domin raɓin kaina.
Amma dai duk da haka bai kamata ki wa Amira abin da kika mata ba daga zuwan ki yau. Bai kamata ki mata wulakanci ba.
Baki san ƙudurin da take da shi akan Samira ba, shi yasa zaki faɗi haka.
To ke aka kika san haka?
A wajen ƙawarta Zinatu.
Zinatu kuma? To ke da ba ƙawarta ba ta aka kika san haka?
Saboda Zinatu tana jin haushin komawar da Amira ta yi gidan Alhaji.
To fa Allah mai iko, wato kenan dai kowa ta ciki na ciki kenan.
Shi yasa na ce duk lokacin da muka haɗu ba zan ɗaga mata ƙafa ba.
Ni wallahi yanzu ma ƙawaye tsoro suke bani.
Kar ki damu, wallahi sai na zame mata ƙarfen ƙafa.
A'a, duk da haka dai Amina babu ruwanki.
Idan Zinatu ta ci dunduniyar ta sun fi kusa, ke babu abin da ya shafe ki, fitar da kanki a cikin wannan maganar.
Ke ma ki sa ido, sannan ki ja bakin ki zuge, ki kuma toshe kunnuwanki. Idan ba haka ba sai kin jiyo abin da zai dame ki.
Allah shi kyauta, ni bari in shiga gida.
To shikenan, sai da safe.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kana son abincinka ya kasance mai daɗi?
Sirrin girkina guda ɗaya. Mama, wannan abincin yayi daɗi sosai.
Saboda na yi amfani da Dahir Curry Powder ne.
Ko shinkafa, miya ko nama, Dahir Powder
yana sa kowane abinci sha'awa.
Dahir Powder.
Dahir Curry Powder, ɗanɗano mai daɗi, an yi shi da kulawa. Nemi Dahir Curry Powder a shaguna mafi kusa da ku.
Lafiya ta samu sata, rayuwa ta ƙara haiba.
Kanjamau duk yadda ta tsananta yana da magani. Shi ka fatan yake cire ta ido yana gani. A duniyar gaba ba cutar da ba ta da magani. Ila wushi ya bai wa Gambo baiwa da lamuni. Masu kanjamau dukan ku ku daina tantama. Gambo za ya sa ku warke ku dinga takama. Masu kanjamau za ku warke ku koma hidima. Ba cutar da Allah ya yi ta da ba za ta warku ba.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo, haifaffen ɗan jihar Kano, Jalla babbar Hausa, kuma jika ga sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina, Kankara Local Government. Na maimaita la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Duk mai zuciya biyu tasu ta riga ta ƙare. Wannan maganin na HIV da na sikila da nake ba da shi ake warkewa. Ba ƙarfi ba ne, ba kuma girma ba ne, baiwa ce daga Allah makaɗaicin sarki. Mutane da yawa masu shiga gonar mu ta magani suna zuwa wajena suna sarar maganin HIV da na sikila da niyyar su za su yi amfani da shi. Idan suka sara, suna ƙara masa ruwa, su rage masa ƙarfi, su rage masa farashi. To jama'a su sani, duk waɗanda aka yi irin wannan algus ɗin aka ba su shi, ba zai taɓa yi masa amfani ba. Mai cutar emasi, wato cutar sikila, wannan shine silar warakarka. Wannan maganin yana da ƙarfi wajen ƙone cutar sikila da yardar Allah. Maganin Allah ya yi masa baiwa a ɓangaren warkar da jini AS. In har mai jini AS ya amfani da shi, wanke jininsa yake yi ya koma AA cikin hukuncin Allah. Yanayin girman mutum, ma'ana adadin shekarunsa, shi zai sa a gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi.
Malam. Ashe ka shigo. Wallahi ni ina cikin in gaya maka ina ta kirkin tsakaya. Ka san da an ɓaɓɓata guri. Ko ina ya rarrakita. Ni nake ɗan kirkin tsa ɗan gyaggyara.
Allah sarki.
Oh, Allah sarki Samira. Tana can dai gidanta dai.
Allah sarki, ya yi kyau.
Samira amarya. Ana can dai yau. Allah dai ya yi aure dai da mara kwabo. Shi yasa fa aka ce fa komai ya farko zai yi ƙarshe.
Gaskiya ne.
Ka gani ko malam? Shi sa ba a shiga tsakanin ma'aurata. Idan suka yi faɗa ba a shiga tsakaninsu. Ƙarshe sai su je su shirya su manne. Kar a baka da jin kunya. Da ba dan mun yi garajen baro gidan can ba. Da yanzu muna can abun gashi komai ya wuce malam.
Yanzu mai bata ɓaci ba. Za ki iya komawa. Ba laifi ba ne.
Yanzu ku ai sai dai waninsa. Ai yadda Alhaji ya ruɗe. Yake ta rawar ƙafa na yake rawar jiki. Ai gida mu kan sai dai bene.
Halima, da Allah ki haƙuri. Ki koma ɗaki ki ci gaba da aikinki. Lazimi ne nake so na natsu na ƙarasa kafin na kwanta. Kuma muka zo muna hirar nan za ta ɗauke hankali ban ƙarasa ba, za ki iya koma ɗaki.
Ai dama ai tun da na ga ina ta magana kana wani an samun wani nesa nesa, na san bata kai zuci ba.
To Halima, tunda kin fahimci haka sai ki koma ciki ki ci gaba da abin da kike ko?
Wallahi malam ina jiye maka. Duk yadda kake auren nan Ba ka so. Kuma Allah ya yi. Ya kamata a ce ka haƙura malam. Ka haƙura ka mai da komai ba komai ba. Ka rungumi ƙaddara mai kyau.
Ba dai ke kin karɓa ba? Falillahi alhamdu. Ko kin ji na yi wata magana ko na furta wani abu mara daɗi akan auren nan ne, Halima?
Ai wani abun ba da baki ake furta shi ba. A iya aikin mutum kawai za ka fahimta.
Shi kenan, Allah rake ta shigo.
Cas kuwa. Ta koma ɗaki, ai shi kenan ai.
Baka da dama, tsohon angon kuma sabon angon yau.
Faɗi kanka tsaye, ka ɗaga muryarka. Ni kan damuwata ta ƙare gaskiya.
Allah ya yi yau Samira ta dawo.
Farin ciki na har ƙwaryar kai.
To yanzu sai ka yi ƙoƙari ka canza ma iyayen Samira gida. Ya zama a matsayin tukwici.
A wannan ya zama dole. Dole na cika ainihin alkawari da na yi, wato na zuwan su umra har da hajji.
To ka ga idan ka yi haka, shikenan ka wanke kanka.
To yanzu za ka shiga ne koko na wuce?
Kai dama baka buƙatar rakiya. Dama ta ba sabon ango ba ne ko ne ba sai a raka ka ba.
Da magana ka to shi kenan, bari in wuce.
Sai dai idan ka shiga.
Mejo, mejo.
Ya na kana ban dariya yi.
Mejo, mejo.
A ina zuwa. Amma duk wani labarin da kake bani ina ganin cewa dai yau dai ranar hutu ce a gare ka.
Wallahi tallahi ba ni kadai ba, har kowa da kowa a cikin gidan nan.
A gurin Alhaji ba?
Wallahi wulakanci take ban dariya.
Kaman gurasa ko? Eh, haka nake yi. Na so tsi haka nake na kalmar sa zan yi tsaye kenan. A shi ranar hutu kowa da kowa.
Ranar hutun kowa da kowa ce, ai alheri a gidan nan. Ka shigo fa cikin gidan nan lokacin da ake san za a samu alheri.
To ina zuwa. Ka ce wai ranar hutu ce na shiga Alhaji ko?
Eh, ai shi na gaya ma ga kowa ga kowa.
To, kenan.
Ba Alhaji kawai ba.
To.
Kowa da kowa ma ranar hutu ce a gurinsa. Ƙwarai kuwa.
Sai dai shi.
Eh.
To me yasa?
Allah ne ma ya taimake ka dab da lokacin da zuciyarsa da a kwakwalwarsa abin da take so ta dawo gida.
Dauda. Akwai fargima a ƙasa a gidan nan.
Ah. Mejo. Wace rigima? Ai nan gidan ba rigima.
Kai in baka san gari baka samu daka. Yar wannan matar Alhaji.
Eh.
Amira.
Ai ka ce dan wake ya fi ubanta.
Yawwa. To ai ko da zuma ɗazu a nan gidan sai na raba sargima da ainihin ƙawayen itaciya.
To ai ka san shi agola duk inda yake. Ai masifa ne.
Ka iya bakinka, da Allah ka iya bakinka. Wannan kalmar ta agola shine ɗagawa ita yarinyar hankali ya harzika ta ta buɗe wuta gidan nan.
To ai bari ka ji, ko na faɗa ko ban faɗa ba dole a faɗa a cikin gidan.
To.
Buɗe masa.
Eh?
Buɗe masa.
Ango ya ƙara su.
Ango ya ƙara su.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Alhaji sanda zo.
Yawa sanda gida.
Yawwa ya gajiya.
Lafiya lau wallahi.
To masha Allah.
Alhamdulillah. Yawwa. Ga wannan kazar amare.
To.
Eh, na ba mu gwaggo tata.
Ba ta yi bacci ba ne?
Ah, na lazimi dai.
Shi kenan.
Yawwa.
Na rufe asiri.
Ya dai?
Eh, wai da Alhaji wai ina tunanin wai ko da za ka haɗa mu.
A'a, kinga ba fa sabon aure ne ba. Balle a ce za a wani tsayawa ana wani jawabi. Sai da safe.
To shi kenan, Allah ya tashe mu lafiya.
Yawwa. Amarsu amarsu.
Amarya na ango. Kadda ki ce kin fara bacci.
Baka ga yanzu ƙarfe nawa ba ne?
Ki haƙuri, ai ca nake kuna tare da ƙawayenki.
Ƙawayen nawa da ko sallamar su ba ku yi ba, bare a kai su, a ƙafa suka tafi?
Ai to ai wannan sabon aure ake ma. Auren budurwa.
Kana nufin wannan tsoho ne kenan?
A'a, ki haƙuri. Ma'ana kome ne ba sabon miji kika yi ba.
To shi kenan. Na ji ni ba amarya ba ce ba, sai ka tashi ka koma.
Shikenan, ki haƙuri. Da wasa nake miki.
Ka bar ni da yunwa. Ina zaune a nan ko ruwan sha ba wanda ya kawo min, sannan za ka zo kana min gori. To idan ma ni bazawarar ce, ai kai ne ka maida ni bazawara.
A'a, to ki haƙuri. Ga kaza da zafinta sai ki ci.
To shikenan, ka tashi ka ɗauko min plate da cup.
To ba komai.
Ai da ni kake zancen. Yau sai dai kai kwanan falo sai na rama. Ba ni za ka ce wa bazawara ba?
Baby na. Baby na, ga plate ɗin na kawo, buɗe ƙofa. Wasa kike ko? Dan Allah ki buɗe mun ƙofa. Haba. Da wasa nake yi, dan Allah ki haƙuri.
A'a, Alhaji, lafiya?
A lafiya, waya zan yi, shi yasa na fito.
Ai na ga kaman ka shiga cikin wani yanayi ne.
Ke dan Allah gulma ne ya fito da ke?
To shikenan, dama fitowa na yi, naman da ka kawo mana na ce bari in je in sa shi a cikin firij.
To shikenan, shikenan, tunda zaki sa shikenan.
To shikenan. Sai da safe.
Baby na. Baby na. Baby na. Baby na.
Alhaji, na ga kaman kwanciya za ka yi, ga filo da abin ruwa.
Wai Jamila, tun dama baki bacci ba ne?
Ka yi haƙuri Alhaji, na fuskanci damuwan da kake ciki, shi sa na tausaya maka.
Sai kuma na ce ina buƙatan taimako a wajenki. Ki sani fa, nan gidana ne, zan iya kwanciya a ko'ina.
Na sani Alhaji, ka yi haƙuri.
Idan ma ba za ka je ɗaki ka kwanta ba, ga wa'annan ka yi amfani da su.
Idan na fahimce ki, laɓe fa kike mana kenan, ko Jamila?
Haba Alhaji, da girma na zan tsaya ina maka laɓe?
Kin san yaranta ne ko kin san tsufa? Me kika sani?
Wallahi Alhaji ban maka laɓe ba. Arashi ne kawai akai.
Jamila, wallahi inda wannan irin halin na yaranta kika zo da shi wannan gidan, gaskiya ba za ki karko a gidan nan ba. Na gaya miki, wallahi ba za ki karko ba.
Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Sai an yi magana ki ringa wani mararrashewa. Rashin Samira shi yasa kika shigo gidan nan. Inda da Samira, wallahi ba za ki shigo gidan nan.
Allah ya huci zuciyarka Alhaji.
Ah, ya wuci zuciyarki. Domin ke ce kike neman waraka. Ina fatan kin gane. Ki gane daga yau.
Allah ya huci zuciyarka Alhaji. Ni ma na san a dalilin hakan ne yasa na shigo. Tabbas da ba zan shigo ba.
Ah, ma magana za ki gaya min ko? To in ba za ki iya zama ba a ƙofa, za ki iya ficewa.
A'a, a'a Sada.
Kallon sa kina kallon mata.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a gun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
An